To, sunana Adamu Aliyu Wari, tsohon kantoman karamar hukumar Kabo a jam'iyyar NNPP.
Me ya faru muka ganka a gidan Barau bayan kai kana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba a jam'iyyar NNPP, musamman a ƙaramar hukumar Kabo, wanda har ka riga ka riƙe mata mukami na shugaban ƙaramar hukuma na riko a kwana-kwanan nan?
Gaskiya ne, wato ita siyasa kullum gaba ce. Na lura cewa tafiyar da muke yi ta Kwankwasiya akwai matsaloli a ciki, kuma ba a kallon wace irin gudunmuwa ka bayar. Kuma an zo mai girma gwamna ya ba da ayyuka waɗanda za a aka sahale a yi wa talakawa, to amma ayyukan nan ana yin ayyuka marasa kyau, marasa inganci. Sai nake ganin cewa to wannan ba tarbiyyar Kwankwasiya ba ce. Watakila 'yan kasuwa sun zo sun anshe tsarin, sun zo suna yin abin da suke so, wannan kuma ba zai haifar da tafiyar ɗa mai ido ba. Sai na ga tun da ni daga ƙaramar hukumar Kabo nake, kuma distinguished senator a Barau Jibrin Maliya yana wannan local government, rana ita yau ya gayyace ni garin Abuja, ya ce yana son in ba shi gudunmuwa a cikin wannan tafiya tasu ta jam'iyyar APC. To ni kuma na amsa masa, kuma ya jiya cikin hukuncin Allah muka je da ɗumbin magoya bayana aka anshe mu a gidansa, kuma wannan jam'iyya za mu ci gaba da bata gudunmuwa babu dare ba rana, kuma insha Allahu za mu yi duk mai yiwuwa mu ga cewa shi distinguished senator ambition ɗinsa ya cika na ya zo ya mulki jihar Kano a matsayin matakin gwamna insha Allahu.
To akwai wanda ka kai korafin cewar tafiyan nan akwai matsaloli ga shi gwamna ko makusantansa ko kuma shi Kwankwaso kafin ka ɗauki wannan mataki?
Makora da dukkanin su waɗannan da ka lissafa ƙofofinsu a rufe suke, babu inda wani ɗan jam'iyya zai iya kai kuka domin a share masa hawaye. So mun yi turjiya, mun yi duk abin da za mu iya yi mu nuna cewa ana tafiyar nan an kauce layi, ba daidai ake yi ba, amma ba wanda ya saurara. To sai muke ganin cewa tunda haka ake so a yi, ba za mu ba da guri, domin mu ba za mu yarda a dinga ɓata dukiyar talaka ba, ba kan gaskiya ba. To wannan shine dalilai da hujjoji da ni da mutane na muka fita.
Ka san an sha ganin ku da kai da Nasiru Sule Garo, wanda kwamishina ne na ayyuka ko kuma ce special duties a yanzu haka a wannan gwamnati ta Kano. To kun yi shawara da shi da zaka bar wannan jam'iyya?
Gaskiya ne, ya neme ni shekaran jiya, na je mun yi wajen awa 2 a gidansa, mun tattauna abubuwa, kuma ya roƙi arziki da a zauna a kalli yadda tsarin yake kuma za su kawo gyara. Gaskiya shi ɗan siyasa ne mai mutunci, mai karrama mutane. Ni babu abin da zan ce mai sai dai in ce masa Allah ya saka masa da alheri abin da ya mun. Na gode masa zaman da ne a gidansa na tsawon kusan shekara 9. Ya yi dattako, mutum ne mai dattako. To amma dai gaskiya akwai waɗansu mutane waɗanda suke a gidansa waɗanda su ba mutanen ba ne a gabansu, aljihunsu ne a gabansu. To irin waɗannan mutane gaskiya zama a siyasa tattare da su wato ƙalubale ne mai tarin yawa. Ni ina da tarihi a ƙaramar hukumar Kabo na san a yi gaskiya, a tabbatar da gaskiya. Wannan shi yasa shi ma ne masa ban kwana na ce ya yi haƙuri. Fata na shine jama'a su farka, su yarda cewa dukkanin abin da ake yi a matsayin aiki ko project na gwamnati, mutane su sa ido su yarda cewa abin da aka gwamnati ta bayar a yi musu shi ake musu, ba abin da wasu suke da buƙata su kwashe kuɗin mutane su zuba aljihunsu su yadda suke so da su ba. Mutane su farka, duniya ta farka, yanzu an daina irin waɗannan abubuwan. Ba za mu bar irin wannan abun ana zirarar da kuɗin gwamnati a banza a wofi a hannun wasu ba. To wannan shine kira na ga mutanen ƙaramar hukumar Kabo, mu zauna mu kalli tsarin kuma mu ga wace irin gudunmawa za mu ba kowane irin tsari ne na siyasa ya zo da gaskiya. So ina fatan alheri, kuma ina fatan mutane su kalle ni da kyakkyawar manufa, kada mutane su riƙa kallon cewa mun yi ne dan ba mu samu wani mukami ba.